Daga gari daban-daban suna ƙaunar junansu don Allah. Don haka ‘yan uwa, soyayyar juna don Allah wani ramzi ne a cikin imani da yake nuna mana cikar kamala ta ɗan adam. Muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙaunar juna don Allah. A ɗazu, kamar yadda aka gabatar da al-muqtadafat, nau'i daga cikin mas'alolinsa, wato salon saba mas'ala da kuma ba da amsa. Wani tsari ne da ake kiransa da tsari na al'algazu diniya. Misali, a yi tambaya sai a ce mace ce mijinta ya sake ta, ana gobe za a ɗau azumi, daren shiga cikin azumi. Ita ce matsalar da aka kawo ɗazu, zan ba da misali da ita. Mace ce mijinta ya sake ta, ana ta, sai ya zamo bayan sallah ranar Idi kuma aka ɗaura mata sabon aure, kuma a cikin watan Ramadan ba ta taɓa rasa sallah ba ko sau ɗaya, kuma ba ta sha azumi ba ko sau ɗaya. Malaman fiqh da sun sani, idan aka ce mace miji ya sake ta, akwai buƙatar sai ta yi, sai ta yadda. Iddar da aka ce ko an yi ta a cikin azumi, akwai buƙatar a ce an sha azumi, akwai buƙatar a ce an ƙi yin sallah. To ita wannan matar har Ramadan ya ƙare bata sha azumi ko ɗaya ba, kuma bata rasa sallah ba ko sau ɗaya. Ta yi sallolin farilla a watan Ramadan gaba ɗaya, kuma ana gobe za a ɗau azumi aka sauta, kuma ranar sallah aka ɗaura mata sabon aure, ta gama idda. To kaga aka je ma wannan tambaya cewa za ka yi, aka ce wata mace ce, cewa za ka yi wata kila matar aljanna ce. To shine aka ba da amsa, aka ce matar da take da wannan siffa ɗin, amsar wannan tambayar, mace ce wanda ana gobe za a ɗau azumi sai mijinta ya sake ta. Bayan sallar isha, ana yau za a ɗau azumi da daddare, bayan sallar isha, saboda ya sake ta yau da yamma, bayan sallar isha sai al'ada ta zo mata. Ta fara al'ada kafin sallar asuba, sai al'ada ta ɗauke mata, har ta samu ta yi sahur kuma ta yi wanka, shi kenan ta ɗauki azuminta na ɗaya. Kuma jini bai ƙara dawowa ba, don haka ta yi jini ɗaya, salasatu ƙuru, ta samu ɗaya. Ana cikin tsakiyar Ramadan, ta samu sati nawa? Ta samu sati 2 mafi karanci da ake nema. Sai jini ya ƙara dawowa. Shi kuma jinin bai zo mata da rana ba, sai bari har bayan an yi sallar ashiya sai ya zo. Kun ga ta samu sallolin wannan ranar gaba ɗaya, kuma ta yi azumin ranar. Kafin sallar asuba sai wannan jinin ya ƙara ɗaukewa, har ta samu damar ɗaukar azumin yaushe? Azumi na 15 ko na 16. Da ta ɗauki azuminta na 16, shikenan ba ta sha ba. Yanzu ta yi jini nawa? Saura nawa? Ana gobe sallah, shikenan Ramadan ta riga ta gama da Ramadan. Ana gobe sallah sai kawai jini ya zo mata da daddare bayan isha, jini sai ƙara zuwa mata.
Kafin asuba ta yi, jini sai ƙara ɗaukewa. Shi kenan ta yi wanka, ta fito sallar idi, sai suka gamu da wani a hanya, sai ya ce yana son ta. Shi kenan aka yi tambaya a ina batun idda, ta ce ai na kammala, na yi a daren farko, na yi a daren tsakiya, sannan na yi guda ɗaya ce na kammala idda. Da haka ana gobe azumi aka sake daren sallah kuma aka ɗaura mata sabon aure. Irin waɗannan mas'alolin ne guda 254 malam ya fassara su. Allah ya jaddada masa rahama. Ina ji shine abin da aka nemi na ba da misali da guda ɗaya. Ga mu a babbar halara, hadara mafi girma, wanda take buƙatar dukkan nutsuwarmu, take buƙatar dukkan hankalinmu. Wanda ya sha gaban barada a wannan hadara shine bardi. Wanda ya ma kau a wannan gabar ya sha gaban ka har a wajen Allah. Za ka iya fansa tilawa, za ka iya fansa komi, amma in ya sha gaban ka nan to ya wuce ka. Imamu Malik ya ce idan muka ji zuciyarmu ta ƙaiƙashi, sai mu tashi mu tafi wajen Muhammad ibn al-Munkadir. In mun ga fuskar Muhammad ibn al-Munkadir ce sai imaninmu ya ƙaru. Imam, me ke ga Ibn al-Munkadir har kuke kwaɗayin ganin fuskarsa imaninku ya ƙaru? Ya ce wani mutum ne wanda ba a kama sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gabansa sai ya yi kuka, kai wani lokacin sai ya faɗi masu manne. A janibin karatu Imam Malik ya wuce shi. Malamin Imam Malik ne, amma ka san kakan yi ma ɗalibin da idan aka auna karatunsa da naka ya wuce ka. Ayyuba Sakhtiyani malamin hadisi ne wanda idan aka ci a ruwaci hadisinsa sai malaman hadisi su ce kai Allah wannan ku rabu da shi. Akwai karatu amma dai yana da yawan mantuwa. Ba a karɓan hadisinsa. Imam Malik ya je garin Makka. Yana zuwa garin Makka sai aka ce ga mutumin can Ayyuba Sakhtiyani. Ya ce ku kai ni man na gan shi. Yana zuwa sai Imam Malik ya ga a gaban Ayyuba Sakhtiyani an ce Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Sai kawai Ayyuba Sakhtiyani ya faɗi sumami. Ya ce sunan manzon Allah ne ake kamawa ga gabana? An kama sunan ma'aiki, wato fa a wajen masoya na gaske. Kun ga wannan suna? Sunan kawai. Sunan kawai. Wallahi ba kawai ba ne. A wajen mu kawai har rufa ne ƙwaya huɗu za mu ci. Mimun, ha'un, mimun, dalun. Amma a wajen manyan rijalai wannan sunan faɗansa kawai, Maulana Sheikhul Islam yana cewa bi zikri Rasulillahi ahlu wa artaqi jami'u shu'unil khalqi min sha'ani failaqi fa aini wa kalkali wa irsi wa laqlaqi kilami wa nafsi qad qadamtu li zikrihi bi zikri rasulillahi a'lu wa artaqi. Idan na ambaci sunan sai ke kawai sai na sha gaban barata. Kullum in aka yi tarihin Shehu Ibrahim, ina yawan cewa shi ba a tarihin Shehu Ibrahim ba sai an zo an ce mana yana da karama, ya hau kan jirgi mai ya kare, duk ba sai an faɗa mana wannan ba. Ai karama babba, karama babba, ka ce an haifi mutum a ƙasar Senegal, ba Najeriya ba, ba Kano ba, Senegal, wata ƙasa ce a yammacin Afirka. Ba zan ba da misali da sauran ƙasashen duniya. A ce wannan bawan Allah ya taso daga wancan ƙasar ya zo ƙasa irin Najeriya a zamanin da manya-manyan malaman ƙasar, idan ka je gari kamar Kano, Cewa ake akwai irin su Sheikh Abubakar Atiku, akwai irin su Shehu Malam Tijjani, akwai irin su Shehu Sani Kafinga, akwai irin su Shehu Mai Hula, akwai irin su Shehu Abubakar Mijin Yawa, manya-manyan jigajigan malamai wanda ɗaya daga cikinsu ya isa a kira shi barde a kowane irin fanni. Lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana, dukkan waɗannan da nake faɗa ga baki ɗaya, kowa ya kai makamin da duk a cikin matsalar da ya ga dama zai iya yin tarihi. Wato ba wai ya zo ya same su ne irin almajirai ne yan makaranta, ya yi musu wani rubutu ya suka sha suka ga cewa lalle ya ba su, a'a, ba wannan ba ne. Ya same su ne a matsayin su ne manyan malamai. Idan ka je Zaria, su shi Malam Yahuza ne, wanda Maulana Shehu Ibrahim da kansa yake cewa wanda ya zamo almajirinsa ma ya rabauta. Idan ka zo Katsina, irin su Shehu Jafaru ne da manya-manyan rijalai. Amma aka ce bawan Allah nan ranar da zai shigo ƙasar nan ba shugaban ƙasar Senegal ne ya rubuta takarda ya aiko shugaban ƙasar Najeriya ba. Kar ka yi tsammanin cewa da escort aka rako shi. Ya zo Najeriya, ya zo ya nuna wa 'yan Najeriya cewa shugaban ƙasa ya aiko da saboda tsabar kuɗinsa aka bi shi, a'a. Hanyoyi aka bi. Wanda a ƙarshe dai in taƙaice, kafin ya taho Najeriya ne daga shi sai jakarsa. Shehu Ibrahim dai da ake ta faɗa, zuwansa na farko Najeriya daga shi sai jakarsa, ko ɗan rakiya babu. Ko ɗan rakiya babu. Ina son nuna mana sirrin riko da annabi ne. Ya zo Kana, ya sauka a masauki kafin a kai shi fada. Daga ina? Daga Senegal. Wurin wa ka zo? Wurin sarki. Mun san kissa ne, sun haɗu da sarki Alhaji Sarki Abdullahi Bayero a Saudiya, wanda a nan har ya faɗa wa cewa zan so ka zo Najeriya, ka zo Kano ka ziyarce mu. Shi da shi kawai sai gashi da jakarsa ya zo Kano. Ina sarki yake? Ina so a kai ni fada, zan gana da sarki. Abun mamaki, bawan Allah, kai ba kowa ba, ba wanda ya san ka kace sarki kake son gani. In taƙaice mana, ya je fadar Kano, sarkin Kano ya shiga, an ba shi labarin cewa wannan bako da kuka tafi kuka haɗu da shi a Saudiya, a Hijaz, wanda ya yi alkawarin zai zo Najeriya, gashi nan fa ya zo, ya an sauke shi. Sarki a lokacin ya fito ya zo ya mar wata irin tarba wanda a shekarar farko, kamar yadda muka je daga bakin manya, a shekarar farko lokacin da ya zo bai fi mutum uku ne ma suka haɗu da shi ba, cikin su haɗa Maulana Shehu Abubakar Atiku. Ai ga wani bako na malamin Tijjaniya ne, sarki ya haɗa su ku gaisa, shi kenan fa. Yau ina ne bai shiga ba? Wani gari ne bai shiga ba? Ina ne za ka je ka yau ko ƙarƙashin ƙasa ne, inda a cikin Najeriya ne kace Barhama, za a ce wanne, an san dai guda ɗaya ne Barhama. Saboda me? Da yaya ba da kuɗi ba, ba shi ne ka ko mai unguwa ba za ka ce shi Ibrahim mai unguwa ne a garin su, ko a ce mai unguwar unguwa kaza ne, babu wannan labari. Shi ba sarki ba ne, shi ba kawunsila ba ne, shi ba gwamna ba ne, shi ba shugaban ƙasa ba ne, shi ba wani mutum ne da yake riƙe shi in ana batun attajirai, shi ba kai rigar sama babu aljihu barantana ya ajiye kuɗi. Amma sai da ta kai ga ya zo yana alautul bihara zakirati wa innani alautul qura wal mudna bal aljibala arumu ridal bari li nusrati diniki wa ubrizu lil jil al jadid misala da'ifun alilun sha'ibun muta'ammisun liyansura dinan la yuridu qitala li'anna an-nabiy al-hashimi ad-dara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Alƙarya daban-daban sai gashi wanda ya tashi idan kana batun karamar kun ji an.
Injiniya ba ne irin na kusa da ni. Shi ba likita ba ne, shi ba dokta ba ne, shi ba profesa ba ne, amma duniya ta yadda sai masu bincike sun gama bincike, sai masu tsari na wayewa sun gama komai, sai kuma a zo a kawo masa fatawa me zaka ce akai. Wai da me ya tattake ya hayaye sai ya ce bi zikri rasulillahi a'lu wa arta. Da kama sunan ma'aiki ba din na wuce. Kama mala. Lokacin da aka ji Shehu Ibrahim ya bayyana, in dai ba batun wurdi ne za a ce ya zo da ɗariƙar Tijjaniya, to ba a ƙasar ya zo ya samu su Maulana Shehu Muhammadu Gibrima. Ya zo ya samu irin su Zulma Arif a ƙasar. Idan kana so ka ji labarai da na gaskiya da na ƙarya a cikin zancen lazumi da jan wurdi, to ka koma tarihin Shehu Gibrima, za ka ji kowa ya haka ya ma irin nasa. Wani ya ce an ajiye buhun gero a ɗaki a gida, ba wani ya ce maka aiki, kowa zai maka irin nasa labarin. Ai idan ka ga to me yasa misali da aka ce buhun gero, aka ce buhun dawa, aka ce buhun masara, me yasa ba a kama sunan wani malami ba sai Shehu Muhammadu Gibrima? Saboda duniya ta yadda da cewa wannan bawan Allah ya ƙarar da rayuwarsa cikin ambatan Allah. To dan Allah a ce yau kabilu da Yarabawa shekara da shekaru ana zaune a ƙasa nan da Fulani da Kanuri ba a haɗu ba, da Yarabawa da Ibo ba a haɗu ba, amma gaba ɗaya da aka zo Najeriya Maulana Shehu Ibrahim ya zo, babu wata kabila a Najeriya da babu almajirin Shehu Ibrahim. Anya wannan abun da ba za su tsara shi. Ku duba ne ku ga 'yan siyasar ƙasar mu da dukiyarsu da komi, za ka yi ta kashewa kuɗi sai dai ka mallaki wani wajen banda wani wajen. A ce kai a yankin ku mai ƙarfi ne ka ɗan ƙwaci wasu a can a can a zage ka a jefe, amma shi ko ina ba ya shiga. In ka je Igbo, na je a Sudan ina zaune a gabana. Wani bawan Allah an zo ɗayan Shehu Ibrahim sun zo, sai ga wani balarabe yana mana gani gani. Wannan bawan Allah laifin mai muka yi masa ne. Sai muka ji na faɗa in Najeriya na duk inda ka je ka ana cewa in ƴaƴan Shehu Ibrahim sun zo sai ga sun je sun kankare sun tare ka baki ɗaya ko ina su za ka gani. Shine da aka bashi gabatarwa sai ke cewa mun san cewa ɗan Mauritaniya sun riga kowa zuwa wajen Shehu Ibrahim. Amma mun ji wai ana maganar Asimatul Faida, wai Shehu Ibrahim babban birnin fairarsa wai a wata ƙasa ne, bai kama sunan Najeriya ba. Sai ya ce mu kuma mun san a duniya ba inda ake son Shehu Ibrahim kamar Darfur ta ƙasar Sudan. To ni ba nan ba kishi da ya ɗebe ni ba. A'a, girman Shehu Ibrahim ɗin da ya ɗauke. Na ce yanzu har girman Shehu Ibrahim ya kai ga a irin wannan ƙasar da idan aka ce ga ɗan Garba Ibrike ya zo, baƙin balarabe ma irin na Sudan kallon hadirin kaji yake maka. Amma kaji yana so a ce shi dole sai dai a ce garinsa ne suka fi kowa ƙaunar Shehu Ibrahim, wai wannan Shehu Ibrahim ɗin shi ko wane ne? Ga me ya sha gaban mutane? Idan dai kana batun munan larabci ya zo ya wani, to su can kuma wani yare ya musu ga karɓe shi. Wulatanci? Su da su larabawan ne. Muna ta bincike akan sirrin tarihin labarinsa, wai me ya taka ne ya mamaye duniya da irin wannan al'amarin? Sai ce wallahi ba wani abu ba ne, fa waqati wa sa'ati sarraftu li zikrihi salatan wa mad'an minhu qad sirtu tailama. Me ma'anan tailama? Wata daren 14. Ni lokaci na da duk wata sa'ata na tattare ta gaba ɗaya na bawa manzon Allah. Za ka same ni ko dai ina masa salati ko ina yabansa, da wannan dalilin ne yasa na zama wata daren 14 a duniya, kuma a lahira ma ga za ka zama Alhaji Ibrahim. Me nake nufi da wannan saƙon nan? Zikiru Rasulillahi. Ai masoyin gaske, da zarar an kama sunan masoyinsa, kowa gwargwadon yadda abin da kake ƙauna, gwargwadon yadda kake ganin girmansa, gwargwadon yadda an ambace shi kake jan hankalinka. Ba ka ganin yanzu ɗan siyasa idan yana harkokin siyasarsa, duk ƙauyen da ka shiga idan ka ga fostar ɗan takarar ka daɗi kake ji, labarinmu ya zo hannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Ina ga in ka ji a wani dandali an haɗa ana ta kama sunansa, me zai?
Zai yi farin ciki, zai ji daɗi. Shi yasa muke cewa duk mutumin da ya ce yana son annabi kuma baya son maulidin annabi, to ƙarya yake. Dimbin jama'an nan su tare suna kama sunan masoyinka, suna yabansa, suna jinjina a gare shi, kai kuma kana ɗaki ranka yana ɓaci, kuma ka zo ka ce mana kai ne masoyi. Anya masoyinka ne ba kai so kake a so shi, so kake a san shi, so kake ya mamaye duniya, so kake a ce a gaban kowa yake. Sannan sai aka zo ake tattaunawa akan sai kace kai kuma kafin wannan zaman baka san sa, so kake kawai a tashi a baje a daina. To me za a yi? Kawai a zauna haka. Kuma an yi magana kace kai kake son sa, wanda suka taru suke faɗansa ba sa son sa. Imamu Malik ya ce ai da na ga Ayyuba Sakhtiyani idan aka kama sunan ma'aiki jikinsa yana makyarkyata, daga nan zai faɗi sumamme, sai na ce ai na yi malami. Imamu malamai ba sun ce ba mutumin nan hadisin sa yana da rauni, ce idan hadisin sa yana da rauni amma zuciyarsa tana da ƙarfi wajen girmama annabi. Kun ji wani karatu? Idan hadisin na da rauni, zuciya tana da don an je lahira hadisi za karanta wa Allah? In an je lahira da me Allah zai yawo? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah. Shi Ubangiji aka jiran kiyama zai caje zuciyarka ne da mai kazo, sai ya duba zuciyar babu komai a cikin da sai manzan Allah. To zuciyar da ba komai a cikin da sai manzan Allah kuma yana ce makomanta. Allah zai kona zuciyar da ta cika da san manzan Allah. Haramun alayhin nar qalbu ahabba. In ta zuciya ta so shi, ta ai kuma wuta sai dai ta yi haƙuri, sai dai ta ga ana yi. Mutane sun raina soyayya ne. Ka san mutum baya sanin kimar abu idan bai shafe shi ba. Sun da ba da ita ma soyayya na soyayya ba guda ɗaya ce. Wannan wanda kaga duk soyayya sunanta soyayya. So son kuɗi yakan sa wata ran uba ya kashe ɗansa. Ya sha ba ruwa. Ɗa ya zo ya ɗauki kuɗin babansa, uba ya san a cikin ‘'ya'yansa wani yatta ya saci wannan kuɗin, sai ya ce za mu je wa ya laya, duk wanda bai da kuɗin nan ba zai haukace, a je a kira wanda zai yi aiki a haukata da ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa a kan ne. Ba za ka san so ba wanda yake saninsa ba sai wanda ya ɗanɗana. La ya arifu shauqa illa man yukabiduhu wa la sababata illa man yu'aniha. Sai kaga wani mutum idan aka zo ana zancen masoyiyarsa, yaro a gida ya kasa ci, ya kasa sha saboda sun yi faɗa da yarinyar da yake neman aurenta, ya kasa ci, ya kasa sha, ya kasa bacci, me yake damunka? Daga ƙarshe zai ba wa abokansa labari cewa faɗa suka yi da wance, wannan wancan a cikin abokansa akwai wanda aka ɗauko aka bashi ita, ya sai ya kwana dan baƙin ciki dan baya ƙaunarta. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi kuma wani zai kwana dan baƙin ciki akan yayi mata laifi. Hanya babu wani magana iso da ban al'adabi cikin al'amarin su. To kamar yadda ba yake akan mata haka yake al'amarin manzon Allah. Wallahi yadda kake ji a ranka ba haka wani ka yake ji ba. Yadda kai kake ji ba, wallahi ba haka wani ka yake ji ba. Yadda kake ji akan annabin nan a shirye kake, to wani ba ba a shirye yake ba. Yadda in an kama sunanta zuciyarka take ji kake jin daɗi, wani shi ba haka ba. Idan ya zo ya ce maka ai waƙar da kuke yi da kiɗa ne, in ka ce da kiɗan ma ba zai ji ba. In ya ce maka waƙa ce baya so, shi waƙa ce ba ta yi masa ba. Inda za ka zo ana jawabi akan annabi ba waƙa ba, ba za ta bar daɗi ba. A dan Allah, dan Allah, ɗan uwa ku zama alƙalai, ku zama alƙalai. A wani taro ne za ka ji an ba da maudu'i an ce za a yi jawabi akan soyayyar annabi in ba maulidi ba? Tsakaninku da Allah ba. Ni daga tasowa ta daga wayo na zuwa yau, na sha jin ajanda ta wa'azuzzuka da aka yi kala-kala, amma ban taɓa je a wani wa'azi ko a wani taron zama an ware wa ƙaunar manzon Allah maudu'i ba, sai a ina, sai a wajen Maulidin Manzon Allah. Saboda a wajen waɗanda ba harkar maulidi suke ba, san annabi har da ya kai maudu'i da za a ware shi ba.
Bai kai ba. Amma a wajen Allah ba shi ne maudu na farko, tunda har ta kai ga wani zai iya buɗar baki ya ce shi ya karanta Qur'ani, ya karanta daga Bakara har Nasi, shi bai ga inda aka ce a so annabi ba. Kuma almajirai masu je su yi kabbara, har ma ku yi musu da su ce kai in ka isa kawo mana ina aka ce a so annabi. Duka wannan ishara da nake yan uwa, ina so in nuna mana tsadar abin da ya haɗa wannan maganar soyayya. Yau wani karatu da za ka yi mutane za ka yi, duk bayanan da za ka yi mutane za ka yi. Al'ummar yau ta kansu suke. To da kila an ka dogon karatun ma ka gama, mutane za su kaɗe rigar su ne da duk ko jiya malam ya yi wani karatu mai daɗi akan menene ma? To in ba haka ba, yanzu ana yin tafsiri a garin nan. A tsare mutum a ce yayi bayani akan tafsiri guda ɗaya da ya saurara, ba na Ramadan duka ba, na rana guda ɗaya yayi jawabi akan me aka yi magana. Sai ya ce sai na duba littafi na ga me na rubuta a ciki. In ɗalibi ne ba kenan. Sai da kullum akwai rikodin ya kunna kullum yana ci. Amma maudu'in mu guda ɗaya da ya kamata mu kula da shi, mu inganta shi, mu kiyaye shi, shine al'amarin san annabin nan. Lokacin da Allah zai shelanta mana soyayya, sai da ya duba zuciyar ya ga abin da take so, sai ya tattara duk abin da muke so sai ya ajiye shi wuri guda. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqina. Har idan ka ji za a ma magana ana dogon shimfiɗa, to magana ba babba ce. Kuma menene sababin saukar ayan nan? Hijira aka yi. Ma'aiki ce ku zo mu tafi Madina. Waɗansu sai suka noke, sai suka ƙi fitowa, suka ce za a yi mu bar garin, addinin nan dai ba sallah bace da azumi, to za mu ci gaba da yin sallah, za mu ci gaba da ibada nan. Muna daga nan mun yadda Allah ɗaya ne, za mu na yin sallah. Shi kuma da ake nema a taɓa shi ya tafi Madina, samu a bar mu ana wajen iyayenmu da ƴan uwanmu da matanmu, mu kula da dukiyarmu, mu kula da harkokin kasuwancinmu, mu zauna a gidajenmu. Wannan ya fiye mana wannan hijira. Sai Allah ya ce to yanzu dama za a raba tsakanin masoyina da bauta mu. To shine fa ana sai ta masa kul, ka fara musu, ka ba su amsa. Amsa aka ba wa wasu suwa musulmi da suka zaɓi sallah, suka zaɓi ibada, suka zaɓi zama a garinsu a wajen ƴan uwansu. Aka ce ka ce musu idan har ƙaunar da suke wa iyayensu ta kai haka, idan har ƙaunar da suke wa ƴaƴansu ta kai haka, da ƴan uwansu da matansu da danginsu da dukiyarsu da kasuwancinsu da gidajensu, in dai har suna musu irin wannan ƙaunar da ta bi ƙaunar da suke wa Allah da manzan Allah, to kace su saurara sai bala'i ya sauko musu. To shi ya fa a wajen Balarabe, shi bai taɓa jin soyayya irin wannan. Balarabe duk ya gama karatunsa, idan Balarabe zai yi magana akan soyayya, iyakarsa yana magana ne akan irin su Majnun Laila da sauransu. Mutum ya je a zikirin Atlal, yarinyarsa ta zauna a wani waje, idan ya tashi ya je wajen ya na kallon wurin yana kuka, ko ko in ya ga gidan da suka zauna zai na masoyiyarsa ta zauna a nan wajen, ko kuwa kissar Balaraban da aka ce shi dan jaraba soyayya, jakinsa ma soyayya ce ta kashe shi, jakin ya mutu, sai aka ce ya gamu da wata jaka ne a wata kasuwa, dalilin ƙaunarta da suka dawo gida ba a maida shi wannan kasuwar ba, Allah ya masa rasuwa. Duka ne sun ba da irin wannan misalan, amma ba taɓa jin misali irin wannan ba. Misalin ƙaunar da za a ce baban da ya haife ka ya baka ci, ya baka sha, ya baka sutura, yau so ake sai ka aje shi kas ka ɗaga manzon Allah. Lamarin da ya kai a ce mahaifiyarka sai ka ji kana son annabi fiye da ita, Ta yaya? Kusan wannan abu ne wanda ba da zahiri yake ake da zuciya yake da alaƙa. Mus'ab bin Umair, sahabin Annabi, shi a wajen babarsa shi ne irin wanda mu a nan zamanin za ka na cewa ɗan hajiya, wanda babarsa mai kuɗi ce. Duk rigar da ta fito sabuwa sai an siya wa Mus'ab. Idan zai fito a gari, to jira ake a ga wankan da zai yi kawai, saboda kwalliyarsa kaɗai a bar kallo ce. Mus'ab bin Umair ya yi wanka, ya yi ado, sai saƙon ma'aiki ya isa cikin zuciyarsa, sai ya sallama wa ma'aiki. Babarsa sai ta ji labari, yana zuwa gida ta ce, tun da ka taso ba rigar da ban siya ma ba, ba abin da kake so a duniya ban baka ba, yau ne kuma ina neman abu ɗaya tak a wajenka. Na taɓa neman wani abu? Ya ce mata a. Ta ce to yau ina nema. Ke ko me kike nema a duniya wanda ba zan baki ba? Abu ɗaya tak nake nema, shine ka rabu da Annabi Muhammadu, ka rabu da shi. Ya ce mata da ma za ki nemi wani abu da na baki, amma wallahi ba zan taɓa rabuwa da manzon Allah ba. Sai ta ce masa to daga yau ba zan ƙara siya ma riga ba. Ce babu komi. Allahu akbar, babu komi. Ta jarraba shi ta daina siya, sai ta ga bai bar ma'aiki ba, saboda irin ƙaunar da take tsakaninsu. Mus'ab bin Umair yana zaune sai aka ce babarsa tana kiransa. Ya ce me yasa take kiransa? Aka ce ga ta nan tun safe ta shiga cikin rana, ta zauna ranar irin ta Maka, ta ƙi ci, ta ƙi sha, ta ce sai dai ta mutu in dai bai bar ma'aiki ba, ita kuma za ta bar cikin rana ba. Sai gashi ya garzayo a guje, ya zo ya same ta, ya dama ta, ya ɗauke ta, ya maida ta cikin inuwa, ya kawo mata ruwa ta sha, ya ba ta abinci ta ci. Ice zan baki shawara, ki zauna a inuwa, ki ci, ki sha, domin wallahi duk abin da za ki yi ba zan rabu da manzon Allah ba. Kada ki kawo wahalar da kanki. Ni ɗin nan ya ce wallahi ba zan bar ma'aiki ba. Shi ne ranar da ya yi shahada a Uhudu, ma'aiki da ya gani sai ya fashe da kuka. Yace yanzu ɗan gayi mai ado, mai kwarjini, mai tufafi irin Mus'ab bin Umair, a ce yau gashi shine a kwance a nan a gabana, na ja mayafi na rufe fuskarsa, ƙafarsa ta buɗe, na ja na rufe ƙafar fuskar ta buɗe, mayafin da za a lulluɓe shi ma bai wadata da shi bai ce aljanna ta yi daɗi a gare ka ya Musa. Yan uwa, kun je da ake son ma'aiki, mutum ya ji ta gaske yake. Wai ni na kasa ganewa karatun da mutane suke so a yi musu. Ai karewar karatu dai sahabbai. Sahabban nan fa tare suke da shi, garin su ɗaya. Amr bin al-As shine wanda ta kai ga ya shine jakadan ɗan Makka a Habasha. Aka ce ya zo Habasha don ya sa sai an dawo da mutanen ma'aiki a ci gaba da azabtar da su. Garin su ɗaya, su ne wa'yan tsakeren matasan da aka sa suka yi ta cutar da ma'aiki. Amma bayan ya musulunta, da girman ma'aiki ya taɓa zuciyarsa, lokacin da ya zo wa Fati cewa yake idan kuka ce na siffanta annabi, ya ce wallahi ba zan iya ba. Ya ce tun bayan na shiga addinin nan, ya ce idona baya iya kallonsa saboda yadda muke ganin girmansa. Waɗanda ta kai za su je su kwanta a ɗaki, kaga mutum ya ja mayafinsa zai kwanta, ya tuna ma'aiki ya fito saboda ƙaunar da yake wa annabi, kawai muradansa ya dinga kallon ma'aiki. Ai ka san zancen ba ɗan ƙarami ba ne. Kuma zancen kama sunan nan, Abdullahi bin Abbas cewa yi ya je wajen Abdullahi ɗan Umar, an ce kafarsa tana ciwo, kafar ta kumbura, an yi magani, an yi magani, ta ƙi warkewa. Ya zo ya same shi ya ce ina jin labarin baka da lafiya. Sai ce kafa ce ta kumbura. Ya ce ai kai ma ka san maganin ciwon kafarka. To me kake so na faɗa? Ciwo ya tafi. Ce ka tuna sunan abin da ka fi ƙauna man a duniya. Daga nan sai cilla kira da sunan manzon Allah. Take ki kafa ta warke. Wayannan fa sahabbai ne ɗan uwa. Sahabbai.
Garinsu ɗaya yau, kamar misalin da zan yi a ce wani mutum a garin nan kun san shi, kun san gidansu, a ce kawai ya taso ya zo ya ce shi annabi ne, kuma a ce kuna masa irin wannan san. Ba kuɗi zai ba ku ba, ba duniya zai ba ku ba, ba komai zai ba ku ba, kuna masa irin wannan ƙauna. Ai makwarar misali kenan a cikin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bilal ya ce ranar da ma'aiki ya wafati, bayan an samu ɗan kwanaki, sai ce sai na Abubakar, to ni fa ladanin annabi kuma ya yi wafati, da haka na gama kiran sallah. Sai na Abubakar sai ya ce masa a'a, sai ka zauna garin nan ka ci gaba da kiran sallah. To me yasa kake so in ci gaba da kiran sallah? Sai ce haka nake so tunda ni ne khalifa yanzu. Sai ce masa ba zan ci gaba ba. Sai ce sai ka ci gaba. Ya ce masa ka siye ni ne a baya domin a yau ka ba ni ‘yanci a baya ne don ka ƙara bautar da ni a wannan lokacin. Sai na Abubakar sai ya ce ya tuba ga Allah, ya ce ya tafi duk inda yake so. Bilal sai ya dawo sha. Da ya zo sha sai ya daɗe yana zaune a sha. Wata ran sai ya ru'ya, sai ya ga ma'aiki. Ma'aiki na ce masa ma hadhihi taqwa ya Bilal. Wannan wace irin kauracewa ce tsakanin ni da kai a ce ba za ka zo inda nake ba tsawon wannan lokaci. Bilal sai ya kamo hanya zamanin Sayyidina Umar ya shigo cikin Madina. Sayyidina Hassan ya gan shi, ya rungume shi, ya shiga da shi cikin masallaci. Sai ya ce to yau kam, yau ya ce wanda zai kira sallah a masallacin nan Bilal kai ne, so nake na ji irin sautin da nake ji a zamanin kakana. Bilal ya ce shi ko baya son kira sallah, sai aka ce mata ai jikan manzon Allah ne ce yana buƙata, baka da sauran uzuri. Magariba tana yi, Bilal ya hau kan dandalin da zai dakalin da zai kira sallah. Yana chilla Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mutanen Madina sai suka ji wani sauti da ya tuna musu da zamanin masoyansu. A ranar a ce mata a gida gaba ɗaya kowa sai ta nutsu. Da ya ce a shahadu an la ilaha illallah, gaba ɗaya garin ya yi tsit. Ba ba aikin ba ne. Sauti aka ji irin yadda ake ji a lokacinsa. Ya ƙara ashhadu an la ilaha illallah, yana cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, gaba ɗaya garin aka fashe da kuka. Hayya ala sala, mace ba izinin mijinta kawai za ta ɗau mayafi za ta fito. Ji suke kamar manzon Allah ne zai dawo. Kuka maza da mata, yara da suka san ma'aiki kuka, kowa ji yake. Bilal ya yi kiran sallah daga ƙofar nan jira ake kawai ma'aiki zai fito a yi sallah. Wannan wata irin soyayya ce. Shi ne Bilal ya yi kwana ɗaya ya ce ba zai iya zama Madina ba. Sai dina Anas ya ce ranar da ma'aiki ya zo fa garin gaba ɗaya haske yayi. Ranar da aka ce ya yi wafati gaba ɗayan garin ya duhu kirin. Kuwa wallahi wanda bai samu ƙaunar annabi a ransa ba ya yi asara ba ɗan ƙarama ba. Ya yi gama asara, ya gama yawo. Kawai mutum ya ce ya gama maganganunsa. Ya yi tinkawo da duk abin da zai tinkawo. Amma kai gidan zuciyar ke da ta samu annabin nan ka tsaya. A yi ma duk larabcin da za ma yi, larabci ya kare na lahira kowa ma da shi zai. Ya bar duk abin da zai faɗa. Amma wallahi ka riƙe ma'aiki. Ina ta faɗan wannan ne a wannan zamanin, duk abin da ka riƙe ba annabi ba. Akwai zance a ciki. Shi da abin da nake faɗa jiya. Ba sallah ba ce? Duk wasu wasi ne a cikinta. Yanzu nan a masallaci za a yi raka'a biyar da liman. Liman ya ce shi ya na taɓa sallah a masallacin da aka yi raka'a biyar ana sallah. Shi liman bai san yayi rafkanuwa ba, bayan an idar da sallah wani ga cikin mamu ce anya sallar nan ba a ƙara raka'a ɗaya ba. Ni ban samu raka'a biyu, na samu raka'a biyu ne. Na samu afwan raka'a na guda biyu, sai da na ciko raka'o'i na guda biyu. Har na yi sallama ba a iya gama ganowa cewa an yi ƙarin nan ko ba yi ba.
Saboda ba liman ne kaɗai a rafkana ba, mamun ba gaba ɗaya a rafkana su. Wannan ibadar ta wannan lokacin ba ka fatina cewa za a ci kasuwar wani gari ma watakila ko nawa ka samu a cin kasuwar satin da ya wuce, sai ka ce Allahu akbar ka shiga sallah. Wani in ya shiga tunanin da sabon kasuwarsa, in ka ga ya farfado daga wannan tunanin, liman ne ya ce assalamu alaikum, to ba zai fara tunanin ina zan je yanzu kuma. Kun sani yan haka ake ibada yanzu ko ba haka ake yi ba? Ake. Limamin daga wanda wasu ya cika zuciyarsa yana tunanin idan ya idar da sallan nan ina zai samu abincin da zai kai wa iyali ko wani abu. Bayan wannan kuma in wanda ya samu duniya ne yana tunanin me zai yi burge mamansa. An shigo wani bala'i, ya da alarmomi wani alarma ya shiga gaba yana jan sallah a hankali ma yake karatu, bala'ila sai yan sahun gaba ne kaɗai suke ji. Amma na yanzu za a samu su bika har cewa yake na san su tayi ɗin da zan yi idan na ce ghairul maghdubi alaihim wala dhalin, duk masallacin sai kowa ya ce amin saboda tsabar daɗin murya. Duka kun san wannan. Sai me? Sai azumi. Ka ɗauka da safe da hantsi ka mutu, kun yi gulmar wannan, an yi munafurcin wannan, an zagi wannan. Ramadan ɗin watakila idan ka zo kan lissafa, to ai da shi ka'idar Ramadan ranar sallah ga imani ya ƙaru. Imanin waye da waye ke karuwa a cikin Ramadan? Wani ma muguntarsa baya tashi sai watan Ramadan ɗin ya kama. Ka siyi kaya ka ɓoye a watan Sha'aban, yana kake watan Ramadan ya kama, idan al'ummar annabi sun fara azumi ka ɗauko wannan kayan ka tsawwala musu kuɗi ka azabtar da su. Ina imani na tsoron Allah? To dan kasuwa kaɗai, su ma sauran al'ummar gaba ɗaya. Haka nan fa ake tafiya. In ka ɗauko azumin sai dai kawai mu ce rabbana taqabbal minna. Ita ma sallar ta zama rabbana taqabbal minna. Ba aikin hajji nake magana ba da ya koma yanzu salfi ake. Salfi ba. Mutum ya je multazam, ya je inda mala'iku ne akwai tsakanin da idan ka je mala'ika ya fi 70,000 suna kallon duk motsin da ake a waje, amma mutum sai ya je naka ga yana haka, ga wani muna gewayawa ba. Shakiyancin ya kai mutum ya ɗauki postar ɗan siyasa ya tafi Saudiya ya je ya sa Ka'aba a gaba yana cewa Allah gawa ne, hoton wai hoton mutum ya ɗauko ya kawo Allah. Nawa aka yi? Yarinya ta tafi da hoton saurayi, saurayi ya tafi da hoton budurwa, wai ya kawo Allah hoton budurwarsa gashi nan yana so Allah ya bashi ita. Nawa aka yi ƴan uwa? Da haka an mai da aikin hajji kawai ya koma tourism, siyaha. Kawai na tafi aikin hajji, na je na ga ana hajji ni ma kamar yawon buɗar idanu. Mahajjata da yawa za su dawo daga aikin hajji idan kana kuna ana zuwa kira, a ai maka mutanen gari kaza, ai mun je ku kaza, mun ga kaza, yadda ka san yawon buɗar idanu mutum da take. Ba gujirin imani, ba gujirin tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa. Wai so ake idan Alhaji ya dawo unguwa mu'amalarsa da makota a ga ta canza. Shi yasa aka ce wai ya zo da guzurin da zai dan kyautata wa al'umma dan a ga hannunsa ya safi ta yadda zai koyi kyauta, zai koyi haƙuri, zai koyi juriya, tsoron Allah sai ya ƙaru. Yanzu ba ai aikin hajji ya zama kawai wurin shaƙatawa a wajen wasu da yawa da harkar kasuwanci. Ina da ko kwanan nan a mota haka na wani yana cewa ai Allah Allah nake tafi umara kwanan nan, in na tafi da gora na faɗa ma mala. Kaga wannan cinikin gora na tafi ba umara ba. Ba cewa aka yi kar a yi kasuwanci ba, mu abin da muke magana wayannan da su ne ayyukan. To wani aiki za ka ɗauko har ka je lahira kana tsammanin cewa kai ka kai labari? Allah mai izu 10 da ko mai izu 5 ɗin da ya fi ma da yanzu kima da daraja a wajen al'umma. Yaro aka ce da ya gama izu 2 a gidansu ma wani na musamman ne. Wanda ya kai izu 10 kuwa ko a unguwarsu wani mai daraja ne mai kima. Ba ma yanzu ba. Malami na ji babba muna hira da shi, malami babba ba masanin addini. Yana ne yanzu malami idan zan yi aure ai ba zan aure mahaddaciya ba, ai su ne matsala a gidan aure.
Malami. Kuma ba shi ya manta. Su ma matan ga tafi ta sai ai irin wannan mahaddatan na zamani ba zan aure su ba, azaba ake ci a gidansu. Mata ba haka ba ne. To wannan shine sura ta addini a yau. Sunna ta zama bid'a, bid'a ta zama sunna. Amma idan za mu dawo mu ji tsoron Allah, mu faɗa wa kanmu gaskiya, mun san yanzu abin da ya rage mana shine ranar alkiyama a ce mun tashi Allah ya gama aiki a cikin zuciyarmu. To ta za mu so annabi? Haka kawai a zaune sai mu so annabi? Dole sai an tarbiyyanci zuciyarmu akan san manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa, mu asa zukatanmu akan wannan manhaji, kamar yadda na faɗa tun a farko, daga alamar cewa soyayyen nan ta taɓa ka shine daga alamar lokacin da ya zamanto da abin da ya shafi manzon Allah abu ne mai girma a wajenka. Shi a wajen Allah idan za a ambata ma'aiki, abu na farko da za a fara tattauna akai shine sunan manzon Allah. To sunansa sallallahu alaihi wasallam, saboda san da Allah yake masa, shi ya tanadi sunan da kansa. Ina nan a cikin hadisin Muslim na Imam Anas, inna Allah kataba kulla shay'in qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sanatin wa inna jumlata ma katabahu inna Muhammadan lakatamun nabiyyi. Kafin Allah ya halicci sama, kafin ya halicci ƙasa, da shekara 50,000 kafin Allah ya samar da wannan duniya gaba ɗaya, ya rubuta duk abin da zai samu halitta gaba ki ɗaya. Daga jumlar abin da Allah ya rubuta, inna Muhammadan, kun ga a nan an kira shi da wani suna, Sayyidina Muhammad. Ashe sunan an rubuta shi, an sa masa suna kafin halitta sammai da ƙasai. Wannan ta sa sirrin sunansa sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san Allah ba zai yi wannan zaɓin ba idan babu wani abu a cikin a ƙasa. Sayyidina Muhammad har rufa ƙwaya huɗu wanda aka yi istiqaqin su daga hamdu, su ne baitukan da na fara buɗewa da su. Akarrun alaiki, wannan baitukan da nake faɗa Hassan ibn Sabit ne a gaban sa yake rera masa akarrun alaiki bin nubuwati khatimun, bari yake tas an cika annabta da shi. Min Allah burhan, shine hujja daga Allah, ya lugu wanda take haske, wa ya shahadu kuma yana yin shaida. Wa dammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi, ma'aiki ba ki faɗa a gabansa, aka ce Allah ya haɗa sunansa da sunansa. Iza qala fil kamsil mu'azzinu ashhadu, Allah ya haɗa sunansa da sunansa saboda idan ladan a masallaci wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi, amma kuma idan ka zo kiran sallah kace ashhadu an la ilaha illallah, kace hayya ala sala, ba za a fito sallah ba, dole sai ka ce mai ashhadu anna muhammadan rasulullah. Dole dammal ilahu isman nabi ila daga jumlar ambatansa, saboda sunan Allah, Allah ce ba a kiran sunan kowa da sunansa, sai ake kiransa da sunan manzon Allah. Ashe kiran annabin a nan ya zama to shi ma jumla ne daga kiran Allah, saboda ma'anar man yudiyar rasula. Wa shaqqa lahu min ismihi, Allah ya ciro masa sunansa daga sunan Allah. Wannan ba wani ke faɗa ba, sahabin annabi ke faɗa, min ismihi li yujillahu, dan ya girmama shi, sai ya zama sunansa. Kowa sunansa babansa ke tsarawa yadda zai tsara mai suna, baban da ma'aiki. A shi nasa tsarawa, shi mai shi ne ya tsara kayansa, ya ce ga sunan da yake so a bashi, ya zaɓi sunan da ya fi kowane.
Sunan sai aka ciro shi daga sunan Allah. Hassan ibn Sabit ya ce fazul arshi Mahmudun wa hadha Muhammad. Shi Allah sunansa Mahmud. Shi za mu ji Annabi Isa da Annabi Musa su ba sa kiransa da suna Sayyidina Muhammad, suna kiransa da suna Sayyidina Ahmad. Saboda ita halitta gaba ɗayanta da kuka ganta, sirrin samuwarta duka bayan samuwarta an tukufa ne cikin godiya ga Allah. Shine sirrin hamdu. Qul alhamdu lillah. Farkon Alqur'ani da me aka buɗe? Alhamdu lillahi rabbil alamin. Alhamdu lillahi. Wannan sirrin hamdu haka nan ma ake dinga alhamdu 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 har sai da ya zama dukkan halitta ga baki ɗaya, dukkan halitta har mala'iku ya fi kowa yabo da godiya ga Allah. Shine ma'anan Ahmad. Ahmad wanda ya fi kowa yabo ga Allah, wanda ya fi kowa godiya ga Allah, ba mala'ika, ba annabi, ba mutum, ba aljan, wanda ya yaba Allah ya gode wa Allah kamar sayyidina Rasulullah. Shi yasa ake ce masa Ahmad. To da ya gode wa Allah sai Allah ya tabbata Mahamudu. To tun da ya gode masa sai zama shi kuma na sama za su yabe shi su gode masa, na gabas za su gode masa, na yamma, na kudu, na arewa. Lokacin da aka kusa haifarsa sai Abdulmutallib kakansa ya yi ru'ya, ya ce ya ga wani sasari ya yi sama, sasari an ɗauro shi daga sama ya iyo ƙasa. Da ya iyo ƙasa sai ya yi gabas kuma ya yi yamma. Yana jin wani sauti daga gabas, yana jin wani sauti daga yamma. Sasarin ya ɗaure duniya ga baki ɗayanta. Abdulmutallib da ya farka sai ce sai ya kasa gane ma'anar wannan mafarki. Sai tambayi malamai irin na zamaninsu. Mafarki dai ga sasari daga sama an ɗaura shi, wani ya yi gabar, wani ya yi yamma. To wannan sasarin me ake nufi? Suka ce ai a zuriyarka ne za a haifi wani ɗa, duk na sama sai sun gode masa, duk na ƙasa sai sun gode masa, na gabas sai sun gode masa, na yamma sai sun gode masa. Shine ana haifar manzon Allah sai ya sa masa sayyiduna Muhammad. Abin yabo, abin godiya, abin yabo, abin godiya. Me yasa ya zama abin yabo? Me yasa ya zama abin godiya? Wannan ita ce tambayar da ya kamata duk wanda zai yi da'awar cewa shi na annabi ne ya ruwa kansa. Shi maza Allah abin yabo ne. Idan ka tsaye da arni ka ce ya zagi ma'aiki, in dai ka ce ya yi batanci ga annabi kuma ya akan ya san annabin, to zai rasa ta yadda za a iya taɓa shi. Haka mutanen Makka idan an ce su yi magana akan ma'aiki sai su rikici, sai su ɗauko ƙarya da ƙarerai sai su taɓa annabi da shi. Saboda shi a dirin halittarsa ba inda za ka gani ka zaga. Duk abin da ka faɗa akan manzon Allah, idan ka ɗauko wani abu a dirin halittarsa kace za ka yi magana a kai, to kawai za a ce ai yabansa kake. Kowa ya gan shi sai dai faɗa alheri a kansa. Saboda ƙattan masuratuhu tamma ma'ana. Yadda surarsa take da kyau haka ɗabi'unsa suke da kyau. A wannan shekarar muna ta faɗa wa mutane, muna ta jan hankalin mutane, muna ta nusar da mutane cewa fa a addinin nan manzon Allah ba wai ya adantu da kyakkyawar riga da kyakkyawar sura ne ba kawai, a'a, manzon Allah ya adantu da kyawawan halaye. Wanda shine abin da muka rasa a yau, shine abin da muke fatararsa a wannan lokaci. Ya zama sayyiduna Muhammad ne saboda kyawawan ɗabi'unsa, uslubinsa abin yabo ne. Shi bai taɓa yin zagi ba, bai taɓa zagi ba, bai taɓa ƙarya ba. Sai an mar ba daidai ba, sabon su ce ya Rasulullahi ba za ka tsine musu ba ne, ce lam ubu asla ana, ni Allah bai turan dan na Allah ci wani ba, walakin na ni bu'istu rahmatan lil alamin, ni an aiko ne in zama to rahama ga dukkan talibai gaba ɗaya. Da haka shi bai taɓa zagi ba. Rayuwarsa rayuwa ce da duk mutumin da yake so Ya yi nasara a cikin rayuwarsa. In ya koma rayuwar manzo Allah, zai samu abin yabo a ciki, zai samu abin kwaikwayo a ciki, zai samu abin tsofana a ciki, zai ga yadda zai daidaita al'amuransa cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan uwa, mu sani waɗanda suka fahimci ma'aiki shine waɗanda suka fahimci ma'aiki da ma'anar sunansa. Ranar alkiyama za a ba shi tuta, ya sunan tutar? Liwa'ul hamd. Ranar alkiyama zai tsaya akan wani matsayi, ya sunan wannan matsayin? Maqaman mahmuda. Ashe tarihin rayuwarsa ta fara daga hamdu, ta tsaya akan hamdu, ya zama sunansa Sayyidina Muhammad. Kuma aka je lahira ma ranar sakamako zai tsaya a maqaman mahmuda. To kun ga wannan shine hakikanin sako, mu gane mu ba rayuwar mu gaba ɗaya. Wannan al'ummar ita ce al'umma wanda ta zamanto mahamuda. Ita al'umma ce ta godiya, al'umma ce ta yabo da godiya. Za mu zamanto kaira ummatin a lokacin da muka tsaya akan irin alkhairin annabi, a lokacin da muka iya ɗabbaka rayuwa mai tsafta irin tasa, a lokacin da muka zamanto abin yaban da za a yi alfahari da wannan. Kuma abin alfaharin sai mun yaƙi wani abu guda ɗaya, shine son zuciya. Wannan ‘yan uwa shine saƙona a wannan gari. Son zuciya da gyaran zuciya. Son zuciya da gyaran zuciya. Ma'aikin Allah ya canza tunanin mutane. Wayansu irin mutane? Kar ka yi tsammanin cewa mutane ne masu sutura da riga, mutane ne waɗanda suke rayuwa mai tsafta. A'a, rayuwar al'umma kafin zuwa manzon Allah ƙazamar rayuwa ce. Rayuwa ce wani lokacin ta yi kama da ta dabbobi. Mun san dai halin sahabbai ko? Mun ji tarihin sahabbai, mun ji zamantakewa irin ta sahabbai, amma ba sahabban nan kafin manzon Allah ya zo wata irin rayuwa suke. Al'umma ce ɓatacciya, al'umma ce da ta cika da gaba, al'umma ce da ta cika da kiyayya, al'umma ce da ta cika da yaƙe-yaƙe, al'umma ce da take cike da munanan ɗabi'u kala-kala. Amma shi kaɗai aka tashe shi, ba mataimaki, shi kaɗai. Allah ta'ala ce waɗannan mutanen nake so gurɓatacciyar zuciyar nan tasu da ta cika da datti, nake so ka wanke zukatansu su zamanto gwarazan mutane da a daidai lokacin da zuciyarsu take baka, ina so ta cika da hasken da ta kai ga su yi magana da mala'iku. Anya wannan aikin mai sauƙi ne? Yanzu yau ka ɗauki ɗabi'a guda ɗaya a cikin al'umma ka ce za ka canza ta. Ya za ka canza ta? Da wa'azi? Ka gyara zukatan mutane, maƙaryaci ya zama mai gaskiya, mai girman kai ya zama mai kankan da kai, mai hassada ya zama to mai fatan alheri, mushriki ya koma mumini, fasiki fajiri ya koma mutumin Allah zahidi. Mutanen da suke bin mata suke zinace-zinace da su suka koma janibin da iyalinsu ma sai da Allah annabi tukuna suke sauraron su. Taskiya a cikin tarihin manzon Allah. Duk gashi nan muna karanta huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Menene ma'anar taskiyar nan? Zukatanmu suna cike da abubuwa masu tarin yawa, wanda muna da buƙatar tsaftacewa zukatan nan namu. Quluba jami'il kalki aya bi nurihi wa alsinahum aya fazakka wa Allah. Fazakka wa Allah. Akan wannan nake magana. Ya za mu tsarkake zukatanmu? ‘Yan uwa, magana akan taskiya. Mu mutane, Allah ya yi mu da abubuwa kamar haka.
Duk ɗan adam yana rayuwa tsakanin jikinsa da ruhinsa da kuma zuciyarsa. Akwai ruhi, akwai zuciya, akwai gangan jiki. Gangan jiki ita ba ta da wani iko nata, amma fa ita kyamara ce. Kullum ita ke ɗaukowa abubuwa take leƙo su. Ido shi zai gani, sai ya yi sha'awa. Baki yana ɗanɗanawa, sai ya yi sha'awa. Kunne yana ji, sai ya yi sha'awa. Hanci yana shaƙa, sai ya yi sha'awa. Hannu ma yana taɓawa, sai ya yi sha'awa. Wayannan hanyoyin sadarwa, sense organs na ɗan adam, suna ɗaya daga cikin haƙiƙanin abubuwan da suke jawo ɗan adam matsala. Da ba dan hannu ba, ai da ɓarawo bai yi sata ba. Da ba dan harshe ba, da mai kwaɗayi bai yi kwaɗayi ba. Haka ne ko ba haka ba? To wayannan ɗabi'un ya za a yi mu cire su a cikin ‘yan adam? Munanan ɗabi'un nan. Yanzu malamai kullum suna wa'azi a kan riya. A tsaya ya buɗe ikilasi, shi ma malamin da yake ma wa'azi a kan riya, wataƙila lokacin da yake wa'azi a kan riyar, riyar yake yi. So yake da ranar ya gama, idan an koma gida a ce kan malam yau ya zuba karatu. Menene wannan? Riya ce. Sai ka zo ka yi wa'azi ka ce wa mutane ƙarya ba ta halatta ba. Kowa ya san ƙarya ba ta halatta ba. To a daina mana. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Mutum ne yana saɓan Allah, za ka ce mata da laifi kaza, wallahi wani sai ya saka a gaba yana kuka, yana cewa abu kaza na san laifi ne, ina so na daina amma na kasa daina. To da ya ake canza ɗan adam? Ɗan adam ana canza shi ne bayan an gyara zuciyarsa. To da ya ake gyaran zuciya? Inna fil qalbi mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu. A cikin jikin mutum akwai tsoka, in ta gyaru jikin ya gyaru, in ta ɓaci jikin mutum ya ɓaci. In ka ana wane mutumin kirki ne, to an gyara zuciyarsa. Zuciyar nan, ‘yan uwa, tana da alaƙa da ruhinka, tana da alaƙa da nafsunka, tana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare ɗaya na mala'iku ne, daga nan alkhairi yake zuwa. Ɓangare ɗaya na shaiɗan ne, daga nan sharri yake zuwa. Duk lokacin da kai saɓan Allah, ana mata ɗigo, ana mata ɗigo, sai ta yi baƙin kirin ta yadda alheri ba zai iya shiga ba. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To muna so mu gyara zukatanmu. Ta yaya ake gyaran girman kai? Ta yaya ake gyaran hassada? Ta yaya ake rabuwa da dogon buri? Ta yaya ake rabuwa da ƙyashi? Ta yaya ake rabuwa da mungun nufi? Ta yaya ake rabuwa da matsaloli ire-iren waɗannan? To dole sai mun koma makarantar da ake ce mata makarantar taskiya. Makarantar taskiyar nan, ‘yan uwa, shine abin da ake cewa tasawuf. Da yawan mun jahilci cewa tasawuf ɗin nan asalinsa an gina shi ne akan ya za a gina kyawawan ɗabi'u a haƙƙin ɗan adam. Duk mutum da ka gani ya sani akwai alfasha ta zahiri, akwai ta baɗi. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Akwai alfasha ta zahiri, akwai ta baɗi. Ai gara ta zahiri akan ta baɗi. Misali, yau in zina mutum yayi an san haddansa, in sata yayi an san haddansa. Duk abin da ya zama to na zahiri ne mutum ya aikata, da yawa an san makomarsa, an san doka abin da ta ce a kansa. Idan aka kama mutum da girman kai, wani zai rayu girman kai yana damunsa a cikin zuciyarsa. Menene hukuncinsa? Ba da wani hukunci. Amma kuma Allah ya alkawarin idan za a samu daidai da ƙwayar zarra na girman kai a cikin zuciyar mutum, ba zai shiga aljanna ba. Hassada tana cinyewa kyawawan aiki Kamar yadda wuta ke cin ciyayi. Haka nan kyashi, haka nan ujubu, ganin aiki. Ka shiga kayi kana cewa ai mu kamar mu, kai ku yara kanana, yaushe ma kuka da jin Qur'ani, mu da muka yi irin namu a lokaci, waye ya saka mana? Wa'annan matsalolin yan uwa, irin rayuwar da muke yanzu, kaka za ka zo za ka sa rigarka, za ka gyara gidanka, za ka inganta rayuwar iyalinka. Wani baka san shi ba, baka san sunansa ba, kullum yana nan yana jin bakin ciki a ransa, dan me Allah zai masa tara? Ɗan kasuwa yana kasuwancinsa, bai ci ma ba, bai sha ma ba, Allah ya ruba mar asiri, amma ka tashi daga wajen wannan malam zuwa wajen wannan malam, daga wajen wannan boka zuwa wajen wannan boka, so kace dole sai Allah ya lalata wannan kasuwanci. Kai kuma Allah ya ƙyale ka. Hassada da kyashi da mungun nufi a kasuwarmu, hassada da kyashi a wajen ayyukanmu, hassada da kyashi kai har a masallatanmu. Dan uwa zai tashi, Allah ya bashi ilimin addini, Allah ya rufa masa asiri, ya zama ya ɗaga matsayinsa, sai kaga an fara ɗan ƙananan maganganu a kansa. So ake ni'imar da Allah ya bashi sai ya kusa da ita. Dattin zuciya ɗan uwa ba ƙaramin bala'i bai. Kuma gyaransa aiki ne ba ɗan ƙarami ba wallahi. Yana da buƙatar sai an samu kyakkyawan jagora, mutumin Allah. Shi yasa babu yadda za a yi mutane ba su gyaru ba a samu kyawawan jagorori ba. Ba zai taɓa yiwa tafiyar Allah ta daidaita ba sai an samu jagorori a hanyar Allah. A lokacin da manzon Allah zai zo zai yi kira, ai bai zo ba sai da Allah ya shirya kayansa. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Idan manzon Allah ya ce ayi haƙuri, to shi din mai haƙuri ne. Amma saboda lamarin addini ya ɓaci, kowane tsagera ma malami ne. Kowane tsagera malami ne. Sai mutum ya je karanta hadisansa guda uku, da zarar ya zama mai sharar masallaci, gobe sai ya fara yin wa'azi a masallaci ya zaki wanda ya ga dama ya more. Yan uwa, ina faɗa mana wannan ne don mu san cewa gyaran zuciya yana ɗaya daga cikin abin da manzon Allah ya zo da shi don warwarewa matsalolin al'umma. Kuma gyaran zuciya nan yana yiwuwa ne hanya mafi sauƙi da zan ba ku shawara. Duk wanda yake so dattin da yake zuciyarsa ya fita, wallahi ko babu shehi ga hanya mai sauƙi. In ke kika baka rabu da matsalar zuciyarka ba, to ba ka yi ne. Kun san menene? Salati ga manzon Allah. Duk abin da ka sani ana samu a ma'arifa, duk abin da ka sani ana samu a cikin tafiyar Allah, in ke ka riƙe salati, ko baka samu shekin da zaka je jikinsa ka ɗan fara ba. Ku sani, shegunan da wanda aka ci a bisu ba wai an bi su ne kawai don mu dinga yi musu waƙa ba. A'a, an yi su ne don su gyara mu. Girman kan da yake kan mu sauke mana. Ƙyashin da yake zuciyar mu su cire mana. Mungun nufin da yake ran mu su cire mana. Hassada su cire mana ita. Dukkan wani abu na matsalar zuciya su cire mana, su maida wa mutanen ƙwarai. Wannan shine alaƙar mu da shi gundai. To zaka iya cewa to a yanzu a wannan zamanin ni wajen wani shehu zan je? Ga shehu guda ɗaya, shine wa? Shine manzon Allah. Ka riƙe salatinsa, Allah ta'ala zai sada ka da ma'aiki. Wanda ya riƙe salati, zaka dinga jin wani haske yana shiga cikin zuciyarka. Wallahi in 1000 kake ka ƙara, idan 2000 kake ka ƙara, adadin da kake ka ƙara, kuma ƙara mana da wani abu. Shi ba wai yawan adadin ne wani abu ba, a ya kake yi. Mutane da yawa mutum zai yi salati, ana ta hira a dandali, yana yi yana ja, yana yi yana yi yana yi yana ja, yana yi yana ajiyewa. Na muna ta hira da yi wallahi ka kan sa na yi salati ya kai 5000, mu ci gaba.
Ya za a yi dattin zuciya ya fita? Amma ɗan kwatanto a karon kallahu, ka je ka yi wanka, ka zo da daddare za ka kwanta, ka yi shimfiɗa mai kyau, ka sa kayanka masu tsarki, ka fesa turare a jikinka, ka riƙe carbinka, kana ƙamshi cikin ladabi, kana ji ta gaske fa kai wallahi a gaban ma'aiki kake, kana jan salatin nan ɗaya bayan ɗaya. Haba mala.
Allah ƙara lafiya.
Ai kawai tarahum sukutan wal maqamu mushira, ka gan shi gumbala. Allah ta'ala zai taɗaga alƙadarin mutum, Allah sai zuciyarka ta canza. Ba yadda za a yi kana yin wannan kuma a zo bayan ka daidaita kana yin sa daidai, Allah yi wa mutum wata ni'ima wacce kana jin a ranka wajen mai Allah ya ba wa wani kaza. Hawa ma ka wuce wannan wurin. Saboda kawai idan kai kana salati zaka dinga jin a ranka ba ka da komi, amma je kake kama kowa komi. Ba don komi ba, ka fi sa alaka da annabi. Shi yawaita salati yana ɗaukewa zuciyarka ne daga wannan duniyar mai dauɗa, sai ya mai da ruhinka wajen manzan Allah. Saboda duk kafa ɗaya idan kai sai an kama sunanka, za a ce ya Rasulullahi, akwai mala'ika yana nan kamar da yake cikin hadisin Tabarani. Salati kafa ɗaya kana yi, wannan mala'ikan zai kama sunanka, zai ce ya Rasulullahi, wani ɗan wani jikan wani, sai ya kama sunanka da sunan babanka da sunan kakanka, wane ɗan wane jikan wane ya ma salati, ma ki ce na karɓa. Sau adadin da kai, sau adadin da za a kama sunanka a gaban annabi. Ana kama sunanka a gaban annabi, ka kaddara a rana sau 1000, da za a yi maza Allah ya baka ka lalace. Ta ga hanya yan uwa mafi sauƙi. Muna so zukatan mu su gyaru? Eh, muna buƙata. Idan muna buƙata, ga hanya mai sauƙi, kawai mu riƙe salati ga manzon Allah. Izan tukfa hammuka wa yukfar zunubuka. Duk bakin cikinka a duniya Allah zai isar maka. Wai wa'yansu ‘yan ƙananan jeba-jeba a ce wai wani ya tafi ina ne ya je an jebo maka wani abu tuni? Saboda kana da cikakkiyar kariya daga manzon Allah. Ba sai bari a taɓa ka ba wallahi. Za ka iya kaiwa matsayin da in wani ya kuskure ya zage ka, wanda ya zauna inda ake zage ka ma za a kai matsayin da annabi babu shi babu wannan mutum. Za ka kai wannan matsayi. Da haka ku riƙe salati. Kuma salatin cikin yanayi na girmamawa. Duk gidan da ake salati za a ga alheri da zai sauka cikin wannan gida. Za ka rayu cikin nutsuwa, ko ba ka da kuɗi za ka rayu cikin nutsuwa. Kuma za ka yi kyakkyawan ƙarshe a rayuwarka. Iyalinka Allah ba zai wulaƙanta su ba. Haka nan kuma za ka je lafiya ka gamu da masoyanka. Sannan a tada kiyama ana can ana ta harkowa ana tunanin hisabi, kai kuna tare da ma'aiki, inna aulan nasu bi yawmal qiyamati aktsaruhum alayhi salatan, kuna tare da shi. Duk wannan bala'in da ake ta magana ko sai dai a baku labari. Yaushe za a zo a yi kaza, a ce an riga an gama tun daɗe. Yaushe za a tsallaka siraɗin? Mu ba muna tare da ma'aikatan da aka fito ba, mu muke rakiya ko ina. Ai an tsallaka siraɗin tun daɗewa. Saboda wani zai zo tsallaka siraɗi kamar wulkiya, wani kamar kyafta ido. To kyafta ido ya zaka san ana yi? An ce an zo siraɗi kamar kyafta ido ka zo ka wuce, Allah ka samu cikin su. Kamar kyafta ido ka zo ka wuce. Suna tafiya kamar mace fa ko koma kome kaɗai rani. Ko ka ga mutum kawai ya zo ya wuce. Sai an ce aljanna, ba an ce da kafin a shigo aljanna nan sai an je muka ga a kai wani baka sani ba, saboda aljanna akwai kasuwa a karon kallon. Akwai kasuwar gidan aljanna. Za a dinka fitowa za a je a haɗa a kasuwa, amma ita kasuwa ce wanda ba kuɗi za ta bayar ba, kawai duk abin da ka gani a kasuwar ka ɗauka. Hadisin Tirmidhi ya tabbatar da haka, to za a haɗa a kasuwa. Wanda kai ma ka shigo, ina shigo, a gaisa, a yi zance, a yi hira, a yi komi. Amma a daidai lokacin wani zai tambaya zai ce, an ce ba sai an wuce wuri kaza, an ce sai an wuce wuri kaza, ni kuma ina mamaki wannan wurin da ake cewa za a wuce koyaushe za a wuce, sai a ce masa ai an wuce tun dadewa. To me ya faru ni ban sani ba? Sai a ce watakila ku ne wanda kuke tare da ma'aiki wanda an zo wucewa kamar kifta ido ku zo kuka wuce.
Mutum ya fi ka komi, ka fi shi salati kawai. Ya fi ka komi, ka fi shi ne? Ka fi shi salati. A je lahira a zubar da na kowa a gani. A je lahira a zubar da na kowa a gani. Salati kuma kowane iri. Kowane iri. Ka riƙe salati kawai, musamman a daren Juma'a. Duk uzurin da kake in daren Juma'a yayi ka yanke shi. Shi daren Juma'a da ranar Juma'a, wallahi ko yara a gida a koya musu wannan kuwa. Daren Juma'a da zarar an yi sallar isha, matar gida kafin dare yayi, kowa ta ɗauki tsintsiya ta yi shara a gidanta. Ki tabbatar da kin nutsar da gidan. In akwai wani fim ma da ake a wannan daren, ku ajiye kallonsa. A yi shimfiɗa a wannan daren. Kowane yaro ko ƙafa ɗari ɗari ne a zauna a nuna wa yara cewa daren nan za a yi salati. Abin da yasa nake faɗan haka, daren Juma'a duk mutumin da ya yi salati a daren Juma'a, to ba wani zancen mala'ika, ma'aiki ne zai na kallon ka kai tsaye. In dai kana so ku gana da ma'aiki ya ganka, to ranar daren Juma'a idan dai ka zauna ka ce Allahumma salli, kawai ka kamo tasha. Ka ci a ranka ga ka a gaban manzon Allah, kar ka ba wai buƙatar sai ka hau jirgi ka je Madina. Da kai da 'ya'yanka duka a gan ku kun taru cikin nutsuwa kuna ta salati, kuna ta salati, ya za a yi manzon Allah ya bar wannan gidan ya wulaƙanta? A cikin gidan da salati, idan an gama sai a kwanta, washe gari Juma'a a yi irin wannan salatin ‘yan uwa. Kafin na dawo ta shekara za ku ban labari. Wallahi za ku ban labari. Ina da yaƙini sai Allah ya canja fasalin al'ummar nan gaba ɗayanta. Da salati Allah yake ɗaukewa ƙunci, da salati Allah yake ɗaukewa damuwa. Abin da ya sa salati yake da irin wannan daraja, shi ba Allah ba a cikin soyayyarsa ba, ana batun maulidi ana ambatan ma'aiki ba, to shi a cikin soyayyarsa ba abin da yake wa annabi sai salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A salatin nan ne muka ji mutane da yawa sun tattaka sun ai. Akwai hadisin da Imam Daraqutni ya ruwaita, sahabi ne zai zo wajen ma'aiki, ma'aiki da zarar ya gashi sai ya tashi ya tarye shi ya zaunar da shi, in zai tafi sai ma'aiki ya raka shi. Sai na baka wata rana sai ya ce masa, ya Rasulullah, wannan mace in ya zo ka tare shi, in zai tafi ka ƙara raka shi, wai menene matsayinsa wajen Allah ne? Sai maza Allah ya ce, ai wannan kullum da safe sai ya mun wani salati, da yamma ma sai ya mun wani salati, sai an tattara ayyukan ku sai a ninka sau 10 sai a samar a cikin littafinsa. Ya Rasulullahi, wannan mutum me yake? Sai ce ai salatinsa kullum da ce Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alaihi wa salli ala Muhammadin adada man lam yusalli alaihi wa salli ala Muhammadin kama yanbaghi an yusalla alaihi. Sau 10 da safe, sau 10 da yamma. Da wannan ya taka wannan matsayi. Abdullahi ibn Abbas a cikin ruwayar Tabarani ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa duk wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa anzilhul manzil al-muqarraba indaka yawmal qiyamati, ya ce ko sau ɗaya mutum ya faɗa a cikin rayuwarsa ya cancanta ran kiyama ko ina yake je in nemo shi in cece shi. Ubay ibn Ka'ab ya ce to an dai al'amarin salati haka yake ya Rasulullahi, to wai salatin nan kamar ya kamata muna? Yace yadda ga dama. Yace to idan za mu yi ibadar mu, ibadar na kasa ta kashi 3, kashi 1 salati, sauran kuma ya zama sauran aurari da sauran bukatu na zan faɗa. Yace yadda ka so. Yace a to in ba haka ba ne zan raba ibadar kashi 4, rabi kashi biyunta ya zama to salati ne, kashi 2 kuma ya zama sauran addu'o'i. Yace yadda ka so. Yace to in raba ta ma kashi 6, kashi 4 ya zamanto salati ne, sannan kashi 2 ya zamanto sauran addu'o'i. Maza Allah ya ce masa yadda ka so. Yace to ya Rasulullahi, ni ban zana yanke shawara, ba ni da wata buƙata da zan roƙa, kawai duk ibada ta a rayuwa ta gaba ɗaya a lokaci na za ta koma salati a gare ka. Ma'aiki sai ya ce masa idan tukfa hammuka Wa yughfaru dhunubuka, ya ce duk bakin cikin ka kuwa a duniya sai Allah ya isar maka, kuma duk zunubinka sai an kankare maka. Quluba jami'il khalqi ahya bi nurihi wa alsinahum ahya fa zakka wa allama. In dai mun riƙe salati to tabbas za mu samu wannan baiwar, tabbas za mu samu wannan daraja. An faɗa Abdullahi bin Mubarak ya ce lokacin da Imam Ash-Shafi yayi wafati, ana ta so a ga Imam Shafi a mafarki, ana ta so a gan shi. Yace ran nan sai suka ga Imam Shafi a mafarki. Sai Abdullahi bin Mubarak ya ce yanzu Imamu bayan ka rasu ana son ganin ka ba a ganka ba. Ya da ka je lahira ya kuka samu lahira? Imam Shafi ya ce mun samu lahira lafiya kalau. To ya me ya faru? Yace ani da na zo ma ba a tambayi wani ayyuka na ba. Kawai abu ɗaya aka ɗauko sai aka ce dalilin wannan an gafarta ma. Menene faɗa mana sirri? Yace a littafin da na rubuta sunansa Risala, shine littafin farko a ilimin usulul fiqh. Yace a farkon littafin na ce Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikrihil gafiluna. Dalilin wannan da ya rubuta sau ɗaya Allah ya gafarta masa. Salati ko Maulana Asharif Muhammad al-Jazuli da ya wallafa Dalailul Khairati, shi ba Dalailul Khairati malamin na ba malami ne a garin su ya kai duk inda malami yake, duk inda malami ya kai Shehu Jazuli ya kai. Amma aka zo ya zo ɗiban ruwa a rijiya ya nemi guga ya rasa, har sai tafi yarinya ƴar ƙarama ta ce aba malam ya na ga zaka tafi, me yake faruwa? Ruwa zan ɗiba ba rijiya. Ta ce kuma zai kamar kai har sai ka sa wata guga. Ba guga, to gugan yanzu kamar kai baka da addu'a da zaka yi ruwan nan ya taso ka ɗiba ka tafi. Ya ce a ni ba da wata addu'a da zan yi, kike so ne? Ta ce to ni ko baka gani zan yi wa annabi wani salati yanzu za ka sha mamaki. Ta yi addu'a, ta yi salati kafa ɗaya ta tofa a rijiya sai ga ruwa ya iyo sama. Ta ce ebi. Shi gashi ana ganin sa al'alimul al'allama alfahimul tarraka, gashi nan akirul mutaqaddimin, gashi nan dai ana tarza gashi babban malam. Amma yarinya ta samu sirri ta ja kafa ɗaya ta take wuyan malam ta wuce. Me kike ka tace salati ne gashi gashi. Sai ta tun da abin haka yake duk wani salati da ya inganta an yi wa ma'aikatan daga zamaninsa da sahabbai da tabi'ai da dukkan magabata, zan tattaro salati na zan sa su a cikin littafi ɗaya. Shine ya wallafa littafin Dalailul Khairati. Kuma ku kula da kyau, ku jarraba wannan. Ko ɗan kasuwa ya ɗauki cewa kullum daren Juma'a zai zauna zai karance Dalailul Khairati, ko ran Juma'a zai karanta Dalailul Khairati, in Allah da sai kaga canji a kasuwarka. Ba wannan sanannen abu ne. Akwai mutanen da su za ka ga sun aje da la'ilin kai ga sun rungume shi, to kawai ta ɗan motsa musu. Kuma Allah yana yi, Allah yana yi. Duka ina faɗa mana wannan ne don mu gane shi a salati ana samun abubuwa guda biyu. Ai ya fi ƙarfin biyu, ya fi ƙarfin uku. Na ɗaya da za ka samu saduwa da manzon Allah a kan kare ma zunubanka, baƙin cikin duniya da na lahira Allah ya isar maka shi. Sannan kuma bugu da kari ka samu haske a cikin rayuwarka. Sannan a ƙarshe ka samu gyaran zuciyarka. To me za mu samu sama da wannan? Duk abin da zan faɗa akan gyaran zuciya ina so dai na faɗa mana zan Allah ya yi maganin matsalolin al'umma ne ta hanyar me? Gyaran zuciya. Gyaran zuciyar nan za mu same shi ta hanyar me? Salati. Da haka duk wanda bai yi salati zuciyarsa ta gyaru ba, shi da yayi ba daidai ba. Wanda bai gyara zuciyarsa ba daga yanzu, matsalar ba ta kowa ba ce, tasa ce akan kansa. Sannan ina rufewa da dukkan godiya ga mutanen wannan gari saboda irin ƙauna da suke nuna mana. Muna ƙara godiya a gare su a kowane lokaci. Muna ƙara addu'ar Allah Ubangiji ya bar mana wannan zumunci duniya da lahira. Muna roƙon Allah Dukkan abin da yake damun mutanen wannan gari na damuwa, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye musu. Wannan jiha tamu ta Katsina, matsalolinta gaba ɗaya da suka haɗa da na tsaro, da tattalin arziki da tsarin zamantakewa, Allah ya fi mu sanin abin da yake damun al'ummar wannan jiha. Ubangiji Allah ya kawo ɗauki, ya kawo sauƙi a cikin waɗannan matsaloli. Yadda muka zo bana muka yi wannan addu'a, muna addu'ar Allah ya sa kafin baɗi waɗannan matsalolin sun zama tarihi gaba ɗaya. Hali da ake ciki tsakaninmu da maƙotanmu mutanen ƙasar Nijar, Ubangiji Allah ya kawo ɗauki akan wannan matsala. ‘Yan uwanmu ne, wasu ma daga ciki danginmu ne, harkokin kasuwa ya haɗa mu, addini ya haɗa mu, al'adu sun haɗa mu. Allah Ubangiji ya kawo ɗauki a cikin wannan masifa. Muna addu'a dukkan wanda ya zo wannan waje wata buƙata ta alkhairi, Ubangiji Allah ya biya masa. Idan ko ba ta alkhairi ba ne, Allah ya gaggauta canza masa da wanda za ta zai masa alkhairi duniya da lahira, kuma ya kwantar da hankalinsa akan haka. Dukkan 'yan kasuwar muna addu'a Allah ya buɗa musu, waɗanda ba su da jari Allah ya ba su, wanda ba su da abin yi Allah ya ba su, ɗalibai 'yan makaranta Allah ya ba da ilimi mai amfani, Allah ya ba da ilimi mai amfani, dattawanmu Allah ya ƙara musu lafiya da mu da su gaba ɗaya. Dukkanmu nan muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙaunar manzan Allah, Allah ya sa mafi girman abin da za mu gani ƙarshe a cikin rayuwar mu ita ce fuskar manzan Allah. Allah ya tashe mu a cikin masoyansa, Allah ya kashe mu da ƙaunarsa, Allah ya tashe mu ran alƙiyama cikin sarakunan ƙaunar manzan Allah. Da waɗannan ƴan kalmomi da addu'o'i nake cewa dukkan shekara ku kasance a cikin alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.